حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، وشكرا لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى مصطفى صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa maraba da zuwa tare da fatan alkhairi, kamar yadda aka shelanta cewa insha Allahu a wannan rana ta 20 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445, wanda ya daidai ga watan 1 ga watan uku na shekara ta 2024, cewa za a gabatar da ɗan ƙwarya-ƙwaryar nasiha dangane da abin da ya shafi abin da yake tunkaran mu na watan Ramadana. Insha Allahu wannan zama, kamar yadda aka sanar, ya ƙunshi manya-manyan malamanmu, a kusan mutum uku su za su gabatar da wannan muhadara. Za ku ga yanayin zaman, yadda aka tsara zaman, insha Allah shine an tsara shine kamar a matsayin ba da a yi tambaya sai malami ya ba da amsa. A tare da mu muna tare da, a nan farko akwai Sheikh Malam Hafiz Ismail, Imamu Zahabi. Wannan malamin ku ne, kun san shi, shine malamin da yake mana a karatun littafin Riyadus Salihin a wannan masallaci, kuma khatibi ne shi ma a wannan masallaci. Malami na gaba shine Malam Abdallah Thani Abdulkadir, shi ma dan uwa ne malami, muna tare da shi. A malami na uku shi ma ya zo yanzu, shine Abu Ja'far Muhammad Mukhtar Az-Zahiri. Na'am, malamin ku ne shi ma, kun san shi. To saboda haka muna addu'a insha Allahu Allah madaukakin sarki ya ma wayannan maluma ga mandakatar da dacewa da daidai da wannan zama da muka yi, kuma abin da Allah ya kaddara za su karantar da mu, Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya. Allah ya ba su ikon faɗin daidai, ya tabbatar da harsunanmu da su gaba ɗaya akan daidai. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da malami na farko, shine wanda ke da tambaya ta farko, Sheikh Malam Abdallah Thani Abdulkadir. Malam, kana tambaya ta farko. A sunan wannan muhadaran dama maraba da watan Ramadana, lale lale maraba da watan Ramadana. Na'am, tambaya ta farko yake cewa, malam, wane shiri ya kamata musulmi ya yi domin tarbar watan Ramadana? Falatafaddal mashkuran ya Sheikh.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana kasancewa a wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan unguwa mai albarka, ɗaya daga cikin unguwanni da ta tattare mutane mabambanta ta fuskar tunani, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskoki kala-kala, wanda kuma irin wannan gurin zama gurin zama ne da ba abin da ke haskaka shi face koyarwa ta addinin Musulunci. Idan aka samu ingantaccen koyarwa na addinin Musulunci, to hakan shine yake ba da dama a samar da kyakkyawar rayuwa. To lallai ina farin ciki da kasancewa ta a cikin wannan guri, a cikin wannan masallaci mai albarka. Sai dai gyara da zan yi a magana ta shi dan uwa mai gabatarwa, ni ba malami bane ba, sai dai ɗaya daga cikin ɗalibai ne waɗanda suke ake cewa ɗaliban ilimi, wanda kuma suke ƙoƙarin rage wa malamai irin nauyin da Allah ya ɗora musu, domin cewa ba za su zamanto sun yi komai da kansu ba, dole sai an samu wakilci. Domin Laraba suna cewa idan ana neman raƙumi sai aka rasa, tun aka samu ɗan taure ma za a iya ɗan yin Na ɗan maneji da shi. To kamar yadda aka yi tambaya akan cewa me ya kamata musulmi ya yi domin tarbar watan Ramadan, to lalle wannan abu ne wanda yake maudu'i ne mai girma, wanda kuma malamai sun kawo maganganu da yawa ƙwarai da gaske dangane da yanayi da yadda ya kamata a ce mutum ya tarbi watan Ramadan. To sai dai saboda yawan cewa tambayar tamu lokacin takaitacce ne, zan taƙaice, zan mana kulasa akan abin da aka ya kamata a ce mutum ya kasance. Da farko dai Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya rawaito hadisi kamar da Imam Bukhari ya fitar da waninsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance ya fi kowa kyauta a duniya. Ya ce kuma lokacin da manzon Allah sallama ya fi yin kyauta shine lokacin watan Ramadan, lokacin da Jibril yake zuwa ya gana tare da shi su yi mudarasa na karatun Alkur'ani. To kaga wannan hadisin zai haska mana a matsayinka na musulmi, ka kalli wannan hadisin zai nuna ma ashe tanadin da ya kamata ka yi shine tanadin aikin alkhairi. Tunda kaga an ce manzon sallama yana ninka kyautarsa a cikin watan Ramadan. Sai da aka to wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya fara yi. To sai dai gabanin nan ɗabi'a ce ta magabata sukan yi wa kansu lale da albishara da shigowar watan Ramadan, saboda hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana cewa, yana gaya wa sabbai, lalle wata mai albarka ya zo muku. To kaga wannan nau'i ne da ce a ciki zaka shinshini bishara da zuwan watan Ramadan. To kamar yadda muke wa junanmu cewa ai Ramadan ya kusa, ana talali. Sannan daga ciki akwai hadisi ya ila yau ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kamar yadda Anas ya fitar, yayi afun ya rawaito, yake cewa manzo sallama ya kasance idan Rajab ya shiga yana cewa Allah ka yi mana albarka a cikin Rajab. Sannan kuma manzo sallama sai ya ce Allah ka yi mana albarka a cikin Rajab da Sha'ban, sannan kuma Allah ka kai mu watan Ramadan. To kaga wannan hadisin Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafin Mu'jamul Awsat. To kaga wannan ya nuna mana kasantuwar yanda ake ana yin bishara wa juna. Wannan ina dan kawo mana wasu abubuwa na dan shimfiɗa kafin na je a dunkule abin da ya kamata mutum ya yi, tunda an ce musulmi. Idan mu gane cewa abin da ake magana akwai hujja, abin da malamai suke magana ba wai kawai da ka suke magana. Sannan Sayyidina Umar an rawaito ya kasance idan watan Ramadan ya zo yana sa a kunna fitilu a masallatai, yana tara mutane suna yin karatun Alkur'ani. Bal ma in za ku tuna shine wanda ya fara sannanta sallah ta tarawih bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira ta da suna ni'matul bid'atu hazi. Sayyidina Ali wata rana Ramadan ya kama, sai ga Sayyidina Umar kamar al'ada yanda ya saba ya sa masallaci yayi haske ana ta karatu. Sai ya ce Allah ya haska kabarinka ya kai Sayyidina Umar kamar yadda ka haskaka masallacin Allah da fitilu kuma da karatun Alkur'ani. To kaga wannan zai nuna mana cewa aikin da ya kamata a ce mutum ya yi tanadinsa a matsayinsa na musulmi shine ya yi tunanin ayyuka na alkhairi. Malamai suna magana suna cewa an ka tafi yankin Larabawa, musamman abin da ke alaka da Gabas ta Tsakiya da mu nan yankin Larabawa na Afirka, abin da suke aka ce Ramadan ya kusa ana sake fenti, ana ta yin sabon budget na abincin da za a ci, na yanda za a dinga iftar. To wannan tunanin suka ce kuskure ne, ba haka ya kamata musulmi a matakin farko ba. A mataki na farko shine ya yi burin ayyukan alkhairi, sannan ya burin tuba da laifukansa da yake aikatawa, sannan ya yi burin dacewa da duk alkhairan da yake cikin watan Ramadan, ya yi buri, ya yi fatan Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon cin ganima na watan Ramadan. Domin Ramadan makaranta ce, makaranta ce da Allah ya sanya ta a shekara ga wanda yake mai sakaci domin ya gyara sakacinsa, wanda kuma yake mai dagewa domin ya ƙara akan dagewarsa da yake. Domin kuma dama hikimar yin azumin watan Ramadan Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fi abun ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. Kaga wannan la'alla harafi ne da yake cewa a larabci harafin taraji. Kaga ana kwaɗayi, ana sare in dai ka shiga watan Ramadan to zaka samu takawa, zaka samu tsoron Allah. To a dunkule ba tare da na ci lokaci na lokacin da aka bani ba, abin da ake so kawai mutum ya yi tanadin aikin alkhairi, ba tanadin abin da zai ci ba. Aikin alkhairi shine abin da kuma aikin alkhairi kalma ce mai faɗi. Karatun Qur'ani ya shiga, waye ya shiga, abubuwa da yawa na alkhairi aka ce alkhairi sun shiga ciki. Wannan shine dai abin da zan iya faɗa akai, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi. Abin da dan manta amma yan uwa bayani shine, a wannan tambayoyi namu guda 15 ne, kowane malami zai amsa mana guda biyar biyar.
A duk tambaya ɗaya kuma malami yana da minti 5 zuwa minti 6. Allah ya samu dace. A tambayar mu ta biyu tana ga Malam Hafiz Ismail, shine ke cewa, assalamu alaikum malam, menene matsayin azumin wanda ya wayi gari ba tare da ya ƙulla niyya ba? Faddal ya
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، الحمد لله رافع الدرجات لمن انكفض لجلاله، وفاته البركات لمن انتصب لشكر إفضاله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Annur. A dukkan wata muƙaddama an riga an gama ta a baya. Tambayar da ake yi, menene hukuncin mutumin da ya kasance ya wayi gari, sai da ya wayi gari sai ya ji kawai yau ake Ramadan, amma shi kaga bai niyya ba? To shin wannan mutumin azumi zai yi ko ba azumi zai ba, tun daga shi an shiga Ramadan? To saboda haka, wanda ita kuma niyya a cikin azumi ɗaya ce daga cikin rukuni na azumi, wanda malamai suna kawo daga cikin rukuni na azumi, suna kawo kamar abu guda uku. Abu na farko akwai al'imsak, kamewa daga barin ci da barin sha da jima'i. Wannan duk mutum ya kame, har da ƙarya ma mutum ya kame, ya daina yin ƙarya. Sannan abu na biyu shine azzaman, lokacin da ake yin azumi din. Ba za ka yi ba sai watan Ramadan ya shiga. Dan da za ka ce za ka yi azumi kafin Ramadan, ka ce a yanzu ana yin sanyi, ba za in yi saboda an zo ana zafi, ba sai na yi ba, ba za a anshi azumin ka tunda lokacinsa bai ba. Waɗannan abun guda biyu an yi ittifaki a kansu, akan cewa azumi akwai buƙata al'imsaku da kuma azzaman. Abu na uku shine anniya, wanda za a ga magana ce guda biyu. Akwai wanda suke ganin cewa azumin nan ba sharaɗi ba ne sai ka kwana da niyya. Akwai wanda suke ganin cewa dole ne sai ka kwana da niyya, saboda hadisai ne guda biyu. Akwai hadisin Nana Hafsa da kuma hadisin Ummuna Aisha. Hadisin Hafsa wanda ya zo da ruwayoyi daban-daban, ya zo da lafazin man lam yubayyitin niyya da kuma man lam yujmi siyam qabla al-fajr, wanda Tirmidhi har babi a cikin sunan ɗinsa akan cewa idan mutum ya kasance bai kulla niyya ba kafin alfijir ya keto, to ba shi da azumin wannan ranar. To sai kuma aka samu hadisin Ummuna Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da rana, gari ya waye, yake tambayar ta cewa akwai abinci? Suka ce babu. Annabi sai ke ce tunda babu abinci, ya ce to zan yi azumi. To kaga wannan hadisin da wancan hadisin in ka hada, za ka ga cewa wancan ya nuni akan cewa ba za ka yi azumi ba sai idan ka kulla niyya kafin fitowa alfijir. Wannan kuma ya yi nuni akan cewa idan ya kasance gari ya waye ma za ka yi kulla niyyarka. An fahimci wannan? To sai malamai suka kasu gida biyu. Akwai wanda suka tafi ɓangaren tarjih. Wanda suka tafi ɓangaren tarjihi sai suka rinjayar da wancan hadisin na Hafsa akan cewa idan mutum ya kwana alfijir ya keto bai kulla niyya ba, to ba shi da azumi, sai dai kame bakinsa. Wasu kuma suka tafi akan aljam, wanda ake cewa aljam wa aula min at-tarjihi, ka hada hadisan kai masa aiki ga baki ɗaya, ka aiki da su. Suka tafi akan cewa idan ya kasance azumi ne na wajibi, Ramadan kaga azumin wajibi ne ko? To saboda haka to shi wannan Ramadan yana buƙatar kafin ka yi shi dole sai an samu niyya ta gabata kafin bullowa alfijir. Amma idan abin da ya shafi azumin nafila ne, kama a ce ka tashi da safe ka nemi abinci ka rasa wajen ƙarfe 10, wajen ƙarfe 9, kuma ga cewa fa lallai ba tafiyar nan mai yiwa in kai wajen la'asar ban samu abincin safe ba, sai ya kulla niyyarka. Kenan sai idan ka kalla za ka kan cewa ashe niyyar A wannan tarjihin za a wannan jam za ga cewa idan azumin farilla ne, sai ya kasance Ramadan dole ana buƙatar ya kasance kafin ka yi shi dole sai ka ƙulla niyya. Amma idan ba azumin nafila, idan azumin nafila ne, to wannan ko da safe ne zaka iya ƙulla mai niyyarka. To waccan maganar akan cewa zaka yi niyya kafin alfijir ya keto, ita ce maganar jamhurin malamai suka tafi akan wannan. Ta zaka cewa din da ke karanta tafai na fiqhu, zaka ji galibi akan kawo maka akan cewa dole akwai buƙatar kai niyya kafin alfijir ya keto. Shi sa ma suke cewa da zaka zo da safe ka ƙi ci tun safe, ka ƙi ci ka ƙi sha, ya kasance ka ƙi ci ka ƙi sha tun daga bullo alfijir har rana ta faɗi, amma sai ya kasance kuma baka yi niyya ba. Suka ce sai a ce ga wani mutum yana yin wani abu kamar azumi, kamar azumi. Ya aka yi kama da azumi? Babu ci babu sha. Ya aka yi bai zamanto azumi ba? Babu niyya. Abinci wannan? To saboda haka da wannan suka ɗauki akan cewa ashe idan mutum ya kasance bai ɗauki niyyar azumi ba har ya kasance alfijir ya keto, to saboda haka sai ya kame bakinsa. Shi a nan ba zai wannan ba azumi ba ne, zai kame bakinsa. Idan aka je wajen Ramadana sai ya rama wannan azumin guda ɗaya. An fahimci wannan? Amma ba zai ɗauke shi a matsayin yayi azumi ba. To wannan ita ce magana za ka cewa malamai suna yawan kawo ta. Ma'ana dai ana son a tabbatar maka akan cewa azumin Ramadan yana buƙatar ƙulla niyya kafin ɓullo mai alfijir. An fahimci wannan? To shine, wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A tambayan mu ta uku tana ga malam Imamu Zahiri. Ita ce ke cewa, malam, na ji an ce idan mutum ya je gurin boka ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. To malam, menene hukuncin wanda ya je gurin boka ana azumi saura sati ɗaya?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa manyan malamai da mai gabatarwa da alkhairi. Da Allah ya zaɓe ni sai ya bani tambayar da ɗan ƙaramin zance zan yi ya wadatar. Haka yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin muni na zuwa wajen boka da Annabi ya yi bayani, idan da mutum zai je wajen boka, bokan ya gaya mara abin da bai masa ba, ya ƙi yadda da abin da bokan ya gaya mar, wannan iya laifinsa na zuwa wajen bokan shine ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Ba za a karɓa ba, to ba zai yi ba, dole sai ya yi, saboda ca aka yi ba za a karɓa ba, ai sai idan ya yi ne za a ƙi karɓar. Idan bai yi ba, to ai ba a ƙi karɓar ba, dole sai ya yi sallar kuma ba za a karɓa ba. Wanda kuwa ya je kuma ya gazgata bokan akan abin da ya gaya mar, wannan ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Ƙur'ani. Ya zama arne kenan titir. Ina jin an gane. Yawwa, to mu dawo. Shi da ya tashi zuwa gurin bokan nasa sai ya bari saura kwana 7 Ramadana, a Shaban kenan ko yanzu ma bai je ba tukun, shiri dai yake. Sai ya je gurin boka, lallai ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Kenan duk sallar da zai yi a cikin watan Ramadan ba za a karɓa ba, kuma sai ya yi. To yaya maganar tarawi? Yaya maganar tarawi? Wallahu a'lam, Annabi caye ba za a karɓi sallarsa ba, ko ma wace sallaye ba za a karɓa ba kwana 40. Tarawi menene, ba za a karɓa ba. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alkhairi. A za mu tafi tambaya ta gaba, ita ce tambaya mai lamba 4.
Tana ga Malam Abdullah Thani Abdulkadir, yake cewa, malam, ina hukuncin azumin wanda yake gaba da ɗan uwansa musulmi?
Alhamdulillah. Kamar da ya tabbata a cikin koyarwa ta addinin musulunci, idan aka ce gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara menene ma'anar gaba. Wa in kana cewa hadisin ta fuskar sanadi yana da rauni, amma ta fuskar ma'ana yana da kyau. An rawaito Imam Ahmad, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa yana fifita ya magana da hadisi da'ifi akan ya magana da ra'ayinsa, saboda addinin musulunci mafi yawancin lokuta, amma shine asali, ba ra'ayinka ake buƙata ba, ana so ka kawo abin da shari'a ta ce. To hadisin ya tabbata, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzo sallama yake cewa baya halatta ga mutum musulmi ya kaurace wa dan uwansa musulmi sama da kwana 3. To bayan kwana 3 manzo Allah ya ce sai ya je ya haɗu da shi ya yi masa sallama. Idan ya dawo mai da sallama, shi kenan sun yi tarayya a cikin lada, kaga sun tuba daga gaba kenan, sun shirya. Idan bai dawo masa ba, to ya zama na shi ya kuɓuta, ya zama na shi wancan shi ne yake gaba da shi, amma shi kam ya gama yin gaba. To saboda haka, to hijira in aka ce ƙauracewa shine idan mutum ya ɓata maka rai, shari'ar musulunci ta yadda kai kwana 3 ba ruwanka da shi. Haka manzo Allah ya ce kwana 3 baya halatta ka ƙaurace mutum sama da kwana 3. Sai da haka kenan kaga shari'a ta baka dama ka ƙaurace amma tsawon kwana 3. Bayan kwana 3 malamai suke cewa sai ka dawo sai ka mutum bayani, wani ka san me yasa na ƙaurace ma abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, to ya kamata a gyara. To amma asali akan haka Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Asali mu'mina yan uwan juna ne, balma manzo Allah ya sa yan uwantaka ta musulunci ta fi yan uwantaka ta jini idan ba musulunci. Shi yasa ne wata rana manzo sallama ya zo a cikin jama'a ya ce bani wane bani wane ba sa tare, ba sa daga cikina, ba na daga cikinsu, su ba waliyana ba ne. Ya ce waliyina shine Allah da mutane na gari daga cikin muminai. To kaga wannan sai ya nuna mana kenan alaƙa ta musulunci tana sama da alaƙa ta jini, sai dai idan jinin kuma akwai musulunci. To asali akan gaba a musulunci abu ne wanda yake haramun ne, shine asali akai haramun ne. To sai aka ce to mutum yana gaba a cikin Ramadan. Malamai sun faɗi abin da yake karya Ramadan. Imam Hafiz bin Hajar radiyallahu anhu rahimahullah yana faɗa a cikin Fathul Bari, yana cewa malamai sun haɗa akan cewa abin da ke karya azumin Ramadan abu uku ne: ci, sha, sha'awa. To kaga a cikin nan baya maganar gaba ba. To sai da aka shi a Ramadan ana buƙatar kai tana jin aiki na gari, kai kuma sai ka shiga kana yin aiki wanda yake mummuna. To kaga wannan zai nuna maka kenan kai Ramadan ɗinka tawayayye ne, sabida kana yin ayyuka na banza. A wani hadisin manzo Allah ya nuna cewa duk mutumin da ya bar ƙaular zur ba da aiki da shi, Allah baya buƙatar ma ya ba abincinsa da abin shansa. To kaga an ka shinshina a cikin hadisin zaka shinshini ai shi wannan ƙaular zur ɗin ai sabo ne. Ashe kenan zaka iya cewa aiki wanda yake na sabon Allah a cikin watan Ramadan yana tawaye wa mutum ladansa. Amma tabbas gaban nan ba ta hana cewa a karɓi Ramadan ɗinsa, domin Allah a cikin Alkur'ani ya faɗa yake cewa faman shahida minkum shahara falyasum. Kaga turke na farko da ke sa a yi Ramadan, kamar da Malam Hafiz ya faɗa, shine ganin watan. Allah ya ce shahida, kaga wanda ya halitta, ya halarci watan, ma'ana ya zo da ransa watan Ramadan. Abdullahi Ibn Umar ya ce mutane sun yi ƙoƙarin ganin duban watan Ramadan, sai ya zamana ba su ga wata ba, sai ni kaɗai na gani, sai na je na ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai azumi kuma ya umarci mutane da su yi azumi. To kaga wannan shine abu da yake nuna ma. Sannan sai magana ta hankali, ya zamana yana da hankali, domin shari'a ba ta magana da mara hankali. Sannan ya zamana baligi, ya kai lokacin taklifi. To inda waɗannan aka same su, to sai azumi ya wajaba akan mutum. Sannan to abin da ke karya shi shine ci ko sha da rana ko kuma sha'awa, ma'ana biyan buƙatar sha'awa da jima'i ko da wani abu da ya kama da haka. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alkhairi. A tambayar mu ta gaba ita ce tambaya ta biyar, tana ga Malam Hafiz Ismail. Na'am, yake cewa Na'am, yake cewa tambaya ta biyar muke gare ta, yake cewa malam, menene hukuncin matar da watan azumi ya riske ta amma ana bin ta bashin azumin baya?
Wannan mutum ne ya kasance ba mace kaɗai ba, za ka ce hukunci ne wanda ya shafi a ce mutum ne ya zo ana bin sa azumi na Ramadan, har wani azumin ya ƙara zuwa ya same shi, zai iya samun namiji ko mace. To menene hukuncin cewa gashi ana bin sa bashi, ga kuma wani azumin ya zo sabo? To anan malamai suna bayanin wannan hukunci ne guda biyu. Akwai wanda za ka ga cewa ya bai rama azumin ba har wani Ramadan ya zo ya same shi saboda wani uzuri na shari'a. Misali, ko a ce rashin lafiya ya ƙici ya ƙi cinyewa. Kaga rashin lafiya wannan uzuri ne a shari'ance. To saboda haka wannan mutumin da ya samu irin wannan, mace ko namiji, ana bin sa azumi ko ana bin ta azumi, sai kasance an samu wani uzuri na shari'a ya gindaya, to wannan babu komai a kansa. Sai ya kasance idan Ramadan ya wuce, to sai ya kasance akwai ramo wannan, tunda ba a yin ramuwa a cikin watan Ramadana. Ai kace yanzu Ramadan ya zo, ana bi na bashin azumi guda biyar, bara mu fara biyar ɗin farko na biya bashi, sai in ƙara ɗora. Ba haka za ka yi ba. Za ka yi azumin Ramadan, daga baya sai ka zo kuma ka ƙara rama wancan wanda ake binka. To amma idan suka ce ba da uzurin shari'a ba, mutum yana sane ko mace tana sane ba ta rama ba, to wannan idan Ramadan ya ƙara zagayowa, to ta yi saɓo kuma ya yi saɓo, ma'ana akwai laifi a kansa kenan. To duba da wannan laifin da mutum yi, to sai malamai suke ba mutum hukunci guda biyu. Suke cewa zai rama azumin, sannan kuma kullum sai ya ciyar. Kaga abu nawa zai kenan? Abu biyu. Ya kasance ana bin mutum azumi guda biyar, sai ya kasance idan zai tashi ramawa, tunda har ya bari wani ya zo ya same shi, to zai ciyar, zai kuma azumi, an ɗora mai abu guda biyu. Amma wancan wanda yana da uzuri na shari'a, to shi abu ɗaya zai kenan, azumin zai babu ciyarwa, saboda wancan sakacin da mutum yayi, sai aka ba shi abu guda nawa kenan? Guda biyu kenan. Wannan shine akan sa, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba ita ce tambaya ta shida. Yake cewa malam, da yin aikin umara a watan Ramadana da ciyarwa, wanne ne ya falala?
Alhamdulillah. A wannan tambayar za ta mai da mu ga tattaunawa ta farko: menene matsayin umra a musulunci? Wajibi ce ko mustahabbi? Malamai sun yi saɓani, akwai wanda suke ganin umara ba wajibi ba ne, aikin hajji ne wajibi. A Imam Ibn Hazmin Az-Zahiri, Allah ya masa rahama, a cikin Al-Muhalla fi Sharh Al-Mujalla bil Hujaj wal Athar yake cewa umra wajibi ne, wajibi ne. To idan muka tafi akan wannan maganar ta Imam Ibn Hazmin, wanda akan ta muka tafin, sai mu ga kenan yanzu tambayar da take gabanmu tana da fuska biyu. Umarar da mutum zai yi ta sauke wajabci ce, ko kuma a baya ya yi wajibin umara ta wajibi, yanzu kuma zai je ta mustahabbi ne? Idan kuma kana da fahimtar umara mustahabbi ce, to kawai kai tsaye sai ka tafi gaɓar zancenmu na biyu. To mu dawo gaɓar zancenmu na farko. Lokacin da umara muka fahimci wajibi ce, ga zuwanta ga kuma ciyarwa a watan Ramadan, wanne za ka yi? Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi, hadisi kudusi, ya tabbata a hadisi, babu abin da bawa zai nemi kusancin Ubangijinsa da shi kamar ayyuka na wajibi. To tunda ku haka ne, kaga kai tsaye umra mutum zai je yayi, ba ciyarwa zai ba, wanda yake mustahabbi. Kuma dama abu ne sananne, duk lokacin da wajibi yayi karo da mustahabbi, ana ajiye Mustahabbi ne a gabatar da wajibi don kwa ya fi ƙarfinsa, wanda kamar rukuni ne a sallah da abin da ba rukuni ba. Bayan da za a yi ka manta abin da yake rukuni ne bayan ka shiga rukuni kuma ka baro rukunin ka dawo yin abin da ba rukuni ba, bai isa ba, ya yi tsararu. Ina jin an gane. To mu dawo lokacin da kuma ka yi umararka ta wajabci ka sauke ta, yanzu komawa umara za ka yi ta mustahabbi kenan. To a wannan gaba za mu gamu da wa'anda su kuma asali ma suna ganin umarar ma mustahabbi ne. To ga zuwa umara, ga ciyarwa a watan Ramadana kuma a wajen watan Ramadan. Abu ne sananne, malamai sun yi bayani cewa duk ibadar da take ta'addi ilal ghairi, wanda ibada ce ba kai kaɗai za ka amfana ba, za ta tafi zuwa ga wani ma ya amfana, wannan gaba take da ibadar da a kanka alfanan zai tsaya. Misali, yanzu wanda ya kwana yana karatu na addini don ya iya shi ma ya karantar, ya fi wanda ya kwana yana sallah falala, saboda sallah alkhairin zai tsaya ne a kansa, shi kuma wancan mai karatun, karatun zai ciri daga kansa zuwa ga wani ma ya amfana. To sai mu kalli da zuwanka umara da ciyarwa, wacce ce ibadar da za ta tafi daga kai alkhairin ya je kan waninka? Shine ciyarwa kenan. Kai tsaye ka ciyar a watan Ramadana, matuƙar umarar da za ka je ta mustahabbanci ne, ciyarwa gaba yake da wato ainihin zuwa umara, duk da kuma hadisai da suka tabbata cikin falalar ciyarwa da kuma ayoyi birjik da suke bayani na falalar ciyarwa suna ƙara tabbatar da wannan. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alkhairi. Tambayan mu ta bakwai ita ce ga Malam Abdullahi, yake cewa, malam, menene hukuncin azumin wanda iyayensa suke yin fushi da shi?
Alhamdulillah. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni a cikin Alkur'ani, babu wani aiki bayan ibada, na ce ibada bin Allah da bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba wani aiki da ya kai bin iyaye falala. Shi yasa ne Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana, ay ahsinu lahum ihsanan. Kaga Allah ya nuna tabbas bayan an yi tauhidi, an yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to abin da ke gaba shine bin iyaye. Ya tabbata Imam al-Bukhari ya fitar a cikin littafin Sana al-Adab al-Mufrad, yake cewa ƙarƙashin babi da ya babi na saba wa iyaye, yake cewa yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye, haka nan fushin Allah yana cikin fushin iyaye. A ƙarƙashin babin ya kawo hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani laifi da Allah baya ɗaga wa mutum kafa ya jira shi sai ya je gurin sa, a'a, tun a duniya yake fara kama shi irin sabawa iyaye. To kaga wannan zai nuna maka hadarin sabawa iyaye. A wata ayar Allah cewa yi wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima waqfid lahumā janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kaga wannan ayar ta yi bayanin iya ƙarshen yanda mutum zai bi iyayensa. To kuma shi wannan sai ya zo ya ci karo, yana Ramadan kuma yana saba wa iyayensa, ma'ana iyayensa ba sa jin daɗi da shi. To asali akwai abin da ake ce mai zimma. Zimma shine Allah in kai baligi ne ka cika wannan shaɗan da aka fara na zaman azumi, a matsayinka azumi ya hau kanka, ka gama cika duk shaɗa da ake magana, to Allah ya ɗora ma azumi. To zimma shine ka yi azumi. Sai da haka to kaga idan ka yi azumi ka sauke zimma. Amma sai dai wannan sabon Allah naka da kake, Aga zai baka tangarɗa a fuskar samun ladanka a gurin Allah, wanda kuma Allah shi ne ya bawa kansa sani. Amma azuminka kam yana nan, domin saba wa iyaye baya cikin abin da ke kare azumi, abin da malamai suka yi jima'i a kansa. Sai da haka da cikin azumi da wajen azumi haramun ne saba wa iyaye. Kuma a ƙarshe lokacin takaitacce ne, wallahi azim, duk mutumin da ya kuskura baya bin iyayensa ba zai taɓa albarka ba, wallahi azim, ba zai taɓa yin albarka. Turke na farko na samun albarka shine yaddar iyaye. Bayan samun yaddar Allah subhanahu wataala, ka tabbatar iyayenka sun yadda da kai, kana musu biyayya. Abu Hurairah, ka koma sirarsa, silar samun nasararsa a tara ilimi bayan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai biyayya wa mahaifiyarsa. Imamu Shafi'i, in ka koma, mahaifiyarsa ce ta taso da shi. In ka koma Imam Bukhari asira, duk zaka ga manya-manyan malamai, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, za ka ga mutane da yawa, duk in ka koma za ka ga sakamakon albarkar da su wa iyaye, Allah ya haskaka rayuwarsu. Sai da aka saba wa iyaye a Ramadan da wajen Ramadan kabira ce. Aka ce kabira, laifi ne da tun ma a duniya kaga Allah zai fara hukunta ka, domin Allah ya yi wa idi narko gobe alkiyama, sannan mutum ya je kuma Allah ya cika hukunta shi. Sai da haka azumin mutum ya yi, amma sai dai ya sani yana aikata laifukan da a watan Ramadan ana so ya aikin alkhairi, kuma shi sai bai aikata ba. Wallahu ta'ala.
Allah ya saka malam da alkhairi. Tambayar mu ta takwas yake cewa, malam, menene bambancin watan Ramadana da sauran watannin musulunci? Alafis, faddal.
Kusan wannan a cikin maganganun da malamai suka yi a baya zai iya kunsar wannan a tambaya ɗin akan cewa bambancin da ke cikinsu. Na farko, ga akwai azumin. Babu wani wata da ake azumtarsa daga farko zuwa ƙarshe a shari'a sai watan Ramadan. Kaga wannan ɗaya daga cikin mai kenan bambanci akan cewa a shari'a wannan watan shi kaɗai ne a shari'a aka ce ka azumce shi gabaki ɗaya. Sannan a cikin wannan watan, a cikinsa ne har annabi yake cewa idan wani ya zo tokane ka da faɗa, ya zo zai rigima da kai, ka ce da shi inni sa'im, azumi nake. Wadan wata ne wanda ba a son rigima a cikinsa, wata ne wanda ba a son fitina a cikinsa. Sannan watan ƙur'ani wata ne da za ga magabata ake hikaitowa idan aka ce Ramadan ya shigo, duk wani guri da ake yin wani karatu wanda ba ƙur'ani ba, akan naɗe tabarmarsa, sai ya kasance abin da ake komawa ana fuskanta shine alƙur'ani, watan karanta littafin Allah. Saboda hadisi ya tabbata akan cewa duk abin da ka karanta harafi ɗaya na alƙur'ani ka da daraja guda hasana guda 10. To sai ga magabata sun lazimci kai ƙur'ani ake a lokacin. To za ga cewa babu watan da yake samun irin wannan adira ana yi kai hatta mala'ika Jibril, hadisi ya gabata, malam dan uwa malam Abdullahi ya mana bayanin sa cewa yakan zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sukan karanta Qur'ani saboda darajar wannan wata din. Kenan kaga idan za a bayanin bambanci tsakanin Ramadan da sauran wasu watannin wanda ba shi ba, ashe akwai abubuwa da dama. Daga ci kaga akwai azumin gabaki ɗaya, wata sukutun da ake yi, ba wani wata da ake wannan in ba shi ba. Akwai tsayawa wajen karatun Qur'ani, kuma sannan ana samun taqwa, wanda shi sama Allah yake cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ce me? La'allakum tattaqun. Kaga ana son a ce da kai inda ake samun taqwa, a samu tsoron Allah, to ashe Ramadan yana daga ciki. Isa za ga cewa wani in Ramadan ya zo, in ya wuce sai ka ce shine ko wannan abinci wannan, ka gan shi duk inda ake karatu, tafsiri ake yi, me ake yi, karatun Qur'ani, zuwa sallah. Za ka ga cewa hatta zuwa sallah a lokacin asuba, ka kula idan Ramadan ya zo. Yanzu ka je ka duba masallacin ku gobe da asuba, za ka ga cewa adadin bashi da yawa. Amma ran da aka ce da kai yau 1 ga Ramadan, ba kai wanda suke asalin masu zuwa masallacin yan ciki ba sa samun ciki, suna ina? Suna waje. Za ka ga ba su samu ciki ba. Kenan me ya kawo wannan? Kaga Ramadan kenan. Sannan daga cikinsa hadisi ya tabbata akan cewa dukkan wasu shedanu kangararru ana ɗaure su idan Ramadan ya zo. Mai shela zai shela ya ce ya bagi alkhairi aqbil, ya mai nema alkhairi ka fuskanto, ga lokacin sa ya zo.
Ya baghiya sharri aqsir, ya mai yin sharri ka dakata, wannan ba lokacinsa ba ne. A Ramadana ne wannan. A wannan watan ne na Ramadana in ya zo ake kulle ƙofar wutar jahannama, ake buɗe kuma ƙofar aljanna. Kaga ashe akwai falala a cikinsa. A cikin Ramadana ne ya kasance akwai wani dare da babu daren da ya kai shi, shi ne Lailatul Qadr kenan. Kaga ashe Ramadan akwai me abin da yake da shi da yawa wanda babu shi a sauran me watanni kenan. Zan dakata a nan, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. A tambayar mu ta tara tana ga Imam Zahiri, yake cewa, a malam, menene hukuncin mutumin da yake kallon tsaraici alhalin yana azumi?
Alhamdulillah. Daga cikin sharruka wa'anda suka mamaye al'umma a wannan zamani, suka shiga loko da saƙo, suka game manya da ƙanana, jahilai da masu ilimi suka nitse a cikinsa, shine kallon tsiraici. Wal'iyadu billah, wal'iyadu billah, Allah ya shiryar da mu. Na daga cikin abin da ya yaɗa tsiraici a tsakaninmu kuma su ne kafafen sada zumunta, social media. Duk wanda ya wayo ya hankali yake saurayi lokacin da babu wa'annan wayoyin a tsakaninmu, ya sani cewa wanda yake son kallon tsiraici ko hoton tsiraici zai sha wahala kafin ya samu. Bai ma san matashi in ba ɗan bariki wanda yake lalatacce ba, bai ma san ta ina zai fara ba in yana son kallon tsiraici. Ko don Allah ko don babu, dole ya haƙura. Amma a yanzu da datan ₦100 zai iya ganin tsiraici na awanni. Wannan yana daga cikin sharri na wayoyin da suke hannun. Amma fa ba mu damu ba mu ba wa 'ya'yanmu 'yan mata manyan wayoyi a hannunsu, 'ya'yanmu matasa da manyan wayoyi a hannunsu, wata ma saurayinta ne zai sai mata. Kuma na faɗa wa iyaye, kar ka taɓa yaudarar kanka, in dai 'yarka tana da Android tana sa data, to tana kallon tsiraici. Kar ka wahalar da kanka kawai. Sai dai wata ta kalla da yawa, wata ta kalla kaɗan. Wani lokacin sukan raina hankalin iyaye saboda sun ga dattijai ne, sai su ce musu wai ai assignment a makaranta, ai ana turo kaza, ana turo kaza. To dai Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Haka? Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ɗau nauyi ya danƙa shi a hannun iyaye. Babu abin da za ka gaya wa Allah dangane da abin da ‘yarka take da wayarta ko ɗanka yake yi na uzuri, babu ruwan Allah. Kawai ya sa ka ka kula da ita kawai. Akwai shubuha da rashin ya za a abin nan, kawai ta daina amfani da wayar, shikenan. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ku kula da matayenku, ku kula da ƴaƴayenku. Allah isa ana ganewa. To idan muka dawo gaba ta biyu, shine kallon tsiraici mummunar ɗabi'a ce, wanda a shari'a mummuna ce, a ilimi na zamani ma mummuna ce, saboda tana da addiction. Mutum zai iya zama addicted ga kallon tsiraici. Irin wannan in zai tara matayen aure guda huɗu waɗanda babu masu kyansu a garinsu, to ba zai iya daina kallon tsiraici ba. Dukkan matan da ya tara, saboda ya zama addicted.
To wannan abu ta ɓangaren shari'a kuma, wannan nusus sun yi bayani da yawa. Abu na mafi ƙaranci, Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Babu abin da kuma ya kai kallon tsiraici kusantar zina. Duk wannan maganar da nake, wai me nake nufi da kallon tsiraici ne? Kallon hoton mace tsirara, eh, yana cikin kallon tsiraici. Haka ka ga kallon mace, kana ganin wuyanta, ta yi ado, ta yi kwalliya, kana ganin kwalliyarta a fim ɗin wasan Hausa, a fim ɗin kaza, kana azumi kana kallon Hausa fim, ta sunkuya, kaga ƙirjinta, kaga kaza ɗinta, duk wannan tsiraicinta ne kake kallo. Saboda haka in na ce kallon tsiraici, a ƙarshen amsar da zan bayar, kar wani ya zaci wai muna maganar wanda yake kallon absolute pornographic film ne. A'a, ba sai shi kaɗai ba. Duk inda shari'a ta ce tsiraicin mace ne kana kallo, to kawai kana kallon tsiraicinta. Tsiraici ne wuyan mace, tsiraici ne tsintsiyar hannun mace, ballantana dantsanta, ballantana kaza ɗinta. To mu dawo, me hukuncin mai kallon tsiraici a watan azumi? Zan murɗi wannan amsar da wasu amsoshi da ɗan uwa Malam Abdullah, Allah ya saka mar da alkhairi, ya bayar dangane da mai azumin da yake gaba da ɗan uwansa, da mai azumin da yake saba wa iyaye. Idan ka koma cikin littafin Al-Muhalla na Al-Imamul Auhad, Allah ya masa rahama, za ka tarar a cikin ababen da suke karya azumi, tare da nassoshi da maganganun magabata, ya ce duk wanda yana azumi, yana sane da yana azumi, ya saba wa Allah da gangan da ganganci, azuminsa ya karye. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta 10 tana ga Malam Abdullahi, yake cewa, a malam, ina matsayin mai azumin da yake cin haramun?
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, abu ne sananne a cikin addinin Musulunci, akwai wasu abubuwa da ake ce musu al-ahkamu shar'iyya at-taklifiyya, wasu hukunce-hukunce da Allah ya ɗora wa duk wani wanda yake ya kai manzalin a rubuta masa littafi. To daga ciki akwai haramci. Akwai abin da Allah zai ce wannan abin haramun ne, kada mutum ya aikata shi, kamar cin naman alade, kamar riba, kamar saɓa wa iyaye, kamar yin algus, mutum ya samu kuɗi da algish. Duk wani hanyoyi dai da ake samun kuɗi mara kyau, tunda ana magana wanda yake ci ko samun abinci ta hanyar da Allah ya haramta, to na ana ce masa haram, kuma Allah ya haramta. Ta yadda idan mutum ya aikata wannan, to kaga ya je ya aikata abin da Allah subhanahu wataala ya haramta masa. To shikenan, tunda mun ji cewa a hukunce hukunce na shari'ar Musulunci akwai haramci, to kaga ya kamata a ce sai mu ce to shi yana azumi ya zo ya aikata haram. A lokacin manzon sallama yana da rayuwarsa, ya rayu tare da sabbai, ana saban Allah, manzon yana ganin mutane suna saban Allah, mutane suna yi, kuma aikinsa dama shine innama anta munzir fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To manzo Allah yana ganin mutane suna yi, amma a haka zai yi wahala ka kawo nassi sarihi da zai ce idan kai sabon Allah azumin ka ya kare. Sai da kamar dai na faɗa a baya, azumin sa yana nan, azumin sa yana nan, amma sai dai ya aikata abin da yake ba haka ya kamata a cikin watan Ramadan ba. Don manzo Allah ya ce, kamar da Malam Hafiz ya kawo mana a cikin ruwa, zan ari ruwayar da ya kawo, mai nufin alkhairi ka kusanto, ya kai mai nufin sharri ka dakata. To kaga wannan zai nuna maka watan Ramadan da wajen Ramadan duk abin da ake nema a ciki shine a yi biyayya. Amma abin da yake a zahiri na nassoshi da suka bayyana, wallahu ta'ala alam, shine cewa in dai har mutum ya yi wasu abubuwa ba sa cikin ci ko sha ko biyan sha'awa ta fuskar jima'i ko wani abu da ya kama da jima'i, to azuminsa yana nan, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
A tambayar mu ta 11 ga Malam Hafiz yake cewa, malam, menene hukuncin azumin wanda yake wasa da sallah?
A wannan tambaya za ka ce kusan tambaya ce da tana da ɗan abin nan sosai. Ana bayanin wanda yake wasa da sallah. Wanda zai iya ɗauka kan cewa mutum ne mai yiwa yana yin sallar, mai yiwa a rana sallah ɗaya biyu yake yi. An fahimci wannan? Sai ya kasance baya yin sallah complete, ko kuma yau ya sallah gobe ya ƙi yin sallah, ko kuma mutum ne kwata-kwata ma baya yin sallah gabaki ɗaya. To a ƙa'ida kuma shari'a, mutumin da yau ya sallah gobe ya batta, sai san da gana ma zai sallah, wannan ya zama to tariku sallah kenan, wanda baya sallah kenan, ya bar sallah bayan ta. Da yanzu idan mutum ya kasance ya ce zan yi sallah magariba amma ba zan yi sallar isha ba, a duk ɗaya yake. Kamar mutumin da ya isa za ga bokaye ai aljanu suke amfani da su, ya ce da shi kawai abin da yake so a cikin salloli ya rage guda ɗaya, shi sai ga ai ba wani matsala, cikin biyar ne ka ɗan rage guda ɗaya, sai ga kawai ba matsala. To amma malamai suna da maganganu akan mutumin da ya kasance baya yin sallah. Ibn Qayyim yana faɗa yana cewa idan mutum ya kasance bai batta kulliyan ba, ya kasance yana yin ta yau gobe kuma baya yin ta, sai yake bayani akan sanda ya kasance bai yi ta ba, abin da ya na ibada bai karɓi ba, sanda kuma ya yi ta abin da ya na ibada ya yi. To amma malamai suna bayani akan cewa, kamar fatawa daga Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, yana bayani akan mutumin da ya kasance yana sakaci da sallah, ko kace wanda baya yin sallah. Malamai suna kasa su gida biyu. Akwai wanda zai daina yin sallah yana ganin sallah ba wajibi ce a kansa. Akwai wanda zai daina yin sallah yana ganin sallah wajibi ce a kansa. Kaga ba ɗaya suke ba kenan. Shi wannan baya sallah amma yana ganin kan cewa sallan nan ba wajibi ba ce. Wannan baya sallah yana ganin sallah mai ce kenan wajibi ce. To wanda yake yin sallah baya sallah yana ganin sallah wajibi ne a kansa, to malamai sun ce za a kashe shi. Haka suka da fatawa. To a wajen kisan ne sai aka kasa gida biyu. Wasu ka ce za a kashe shi a matsayin haddan, wasu ka ce za a kashe shi a matsayin kuma me a kufran. Shi yasa Imam Ahmad da irin su Ibn Mubarak da irin su Ishaq ibn Rahuya, su suna ganin duk mutumin da ya kasance baya sallah, ko da yana ganin kan cewa sallan nan wajibi ce amma ya ƙi tahawunan wa takasulan, suna ga kawai ya kafirta, zai ba musulmi ba ne shi. Wanda su kuma mazhabin Malikiya, Abu Hanifa, Imam Shafi'i suka ce za a kashe shi amma a matsayin haddi. Akwai manci a ce an kashe mutum kufran da kuma haddi. Idan an ce an kashe wani a matsayin kufur, ba za a mai sallah ba, ba za a ci gadansa ba. An fahimci wannan? Duk wani abu da yake da alaka da musulunci babu shi. Amma an ce an kashe mutum a matsayin haddi, to duk wani abu na musulunci za a yi masa, za a yi mai sallah. Kamar mutum ne ya zina aka jefe shi, ai bai fita daga musulunci ba. Kun fahimci wannan? To saboda haka suka ce za a kashe shi. To wancan ko dama wanda ya ƙi ta gabaki ɗaya na ganin cewa sallah ba wajibi ce, wannan ittifaqan akan ya fita daga musulunci. Wannan yana ganin sallah akan sai wajibi ce amma baya yin ta ko yana sakaci da ita, sai aka yi magana guda biyu a kansa. Kaga amma dukkanin sun yi ittifaqi akan a da shi a ban ƙasa. To idan har suka ce za a ga cewa wanda yake yin ya ƙi yin sallah za a ce ya kafirta, har akwai maganganun malamai akan ya kafirta, to suka ce azumin sa bai ba. Tunda Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata, ya ce fa ikwanukum fid din. Yace idan sun tuba suka yi sallah suka ba da zakka, ƴan uwanku ne a cikin addini. To wannan shi sai kin sallah ya shiga dan uwanka, suka ce bai zama dan uwanka ba kenan. Kuma sannan annabi yake cewa alhadul ladhi baina wa bainakum as-sala, yake cewa abin da ke tsakanina da ku shine sallah, wanda ya batta ya kafirta. Yasa Sayyidina Umar yake cewa la hazza fil islam liman taraka salah, duk wanda ya bar sallah to ba shi da rabo a musulunci. Isa ɗaya daga cikin tabi'ai, Abdullahi bin Shaqiq, yake cewa sabon annabi ba sa ganin cewa barin wani abu a cikin musulunci Idan ka bar shi baka yi ba, ka kafurta, kamar a ce mutum ya daina sallah. An fahimci wannan? To wannan matsala ce ta kan cewa mutumin da baya sallah ana ganin musulmi ne shi ko ba musulmi ba. To kaga yanzu wannan in ka ɗauka za ka ga malamai suna cewa ya kafurta, har ma wajen kashe shi ake cewa ya kafurta ne ko ya kasance yana nan a matsayin musulmi. To ba za ka ba da hukuncin azumin su yayi ba. An fahimci wannan? Tunda da ana bayani akan yayi ridda ne, wasu suna cewa ba ridda ba. To wanda ake wannan a kansa, to za ka ce azumin su yayi? Dole sai da sallah zai kasance azumin sa me zai yiwu. Saboda haka wanda ya kasance baya sallah, to ba za ka ce wannan mutumin azumin sa yayi ba. Saboda haka ba za ka ba shi hukuncin azumin sa ya inganta ba. Saboda haka baya duk mai yin sakaci da sallah, kaga da Ramadan mutum baya sallah ta wajibi, akwai mai ba tarawihi ba, ta wajibi, to wannan azumin sa bai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba ta 12 yake cewa, malam, zan iya ajiye azumi saboda zan yi tafiya zuwa garin Legas amma a jirgin sama?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A asali abin da nassoshi suka tabbatar dangane da almusafir, yana da zaɓi na yin azumi ko kuma ƙin yin azumi. Matuƙar tafiyar da zai za a kira wuta da tafiya irin wadda ƙasar take wajaba a kansa, in dai ta yi nisan tafiyar da za a yi ƙasaru. Wannan na bayar ne saboda a nisan ana ta saɓani, to ka ɗora a duk wanda kake kai. In dai ta kai za a yi wato ainihin ƙasaru, to za ka iya ajiye azumi. To wasu suna ƙoƙarin kalace-kalace cewa wai ma me isa aka ce ka ajiye, za ka iya ajiye azumin nan ne. Albahsu anil illa kenan, me illar da ya sa. To duk wanda yake irin nemo illar da ta sa shari'a ta ce kaza, to lokacin da illar ta kau, za a ga yana fahimtar kaman cewa to hukuncin ma kenan zai kau. Wanda suke fahimtar cewa saboda mushaqqa ne, wahala ta tafiya, sai suke ganin to yaya a wannan zamanin da yanzu in za ka je Legas a jirgin sama, insha Allahu wanda zai je Tarauni a adaidaita sahu ya fi ka shan wahala. Kai ma za ka ajiye azumi ne ko kuma ba sai ka ajiye ba? Alhamdulillah, ni mazhabin da nake tafiya akai babu ruwana da illa. Abin da yake nassi shine idan za ka yi tafiya wadda sunanta tafiya, za ka ajiye azumi. Saboda haka idan za a samu wani abin hawa da kan a ƙifta ido zai kai ka Amerika, za ka iya ajiye azumi. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta 13 ga Malam Abdullahi yake cewa, malam, wani abu ne mutum zai aikata kafara ta kama shi a watan Ramadana, kuma ya ake aikata kafara?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hadisi ya tabbata daga Imam al-Bukhari da Muslim ta riwaya ta hanyar, afwan, riwayar Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa wata rana wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Sai me? Yace na afkawa iyali na da rana a cikin watan Ramadan. Sai manzon Allah sallama yake ce masa, shin kana da wuyayi da zaka yanta? Yace ai babu. Manzon Allah ya ce masa, shin kana zaka yin azumin wata 2? Yace babu. Manzon Allah ya ce, shin zaka yi ciyar da miskinai 60? Yace babu. Ana can sai aka zo man fa'utiya rasulallahi aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamr. Sai aka zo manzon sallama da araq, a cikinsa akwai dabino. Araq nau'i ne na ma'auni a wancan lokacin wanda yana cin kwano 15 na dabino. Sai aka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo da manzo Allah sallama, sai manzo Allah ya ce masa, to kai ɗauki wannan ka je ka ciyar. Sai ya ce, ya Rasulullah, Yanzu a garin Madina akwai gidan da ya fi gidana talauci? Ya ba gidan mai aka ce manzo Allah ya dariya sai da abin nan ɗinsa suka bayyana. Manzo Allah ya ce to ka ɗauka ka je ka ciyar da iyalanka. To wannan abin ya buɗe ƙofar maganganun da gaskiya zama biyar ma sai kai akan wannan hadisi, akan za ka yi sharhi akan yaya ake yin kafara. Amma a taƙaice shine kaga wannan hadisin ya nuna mana kenan idan mutum ya afka wa iyalinsa a cikin watan Ramadan, to shine wanda zai yi kafara. To sai aka yi tafri'i, menene ya haifar da kafarar? Jima'i ko? To shikenan, tunda jima'i ne ya haifar da kafara, to kaga kenan jima'i shi kadai ne yake sa a yi kafara. Amma idan mutum yayi ya kwanta da matarsa ba ta hanyar bai yi jima'i ba, kamar yadda ma'aurata sun sani, to shi wannan sai dai ya ramuwar azumi. Haka idan mutum ya yi abin da ake cewa masturbation, shi ma sai dai ya rama azumi, amma ba kafara a kansa. Mu koma hadisin ya ake kafara, domin tambayar an ce ya ake kafara. Akwai kamar da na gaya mana kadaya da yawa fiqhiyya a cikin hadisin, amma mu kalli sai aka ce aka zo manzo Allah bi arqin fihi tamr. Wannan arq din malamai suka ce ma'auni ne, akwai dabino kwano 15. To kaga manzo Allah ya ce ya je ya ciyar ko? Ya je ya ciyar. Mutum nawa? Ya tambaye shi zaka iya ciyar da mutum nawa? 60 ya ce babu ko? Da aka kawo dabinon sai aka je a je a siyar. To mun sani ma'lum arba'atu amdadin yusawi mada sa'an, muddi guda nawa? Guda huɗu shi yake kwano ɗaya. To idan muka samu kwano 15 aka ce a raba mutum 60, in ka lissafa kowa zai samu muddi ɗaya. Sai da aka to wannan muddi guda ɗaya shi za ka ciyar a mai in za ka yi wannan kafarar. Idan mutum muddu guda na guda ɗaya na mutum a cikin mutane 60 za ka raba musu wannan kwano 15, ka kowa zai tashi da muddi guda na zai tashi da muddi guda ɗaya. To wannan shine yanda ake yin kafara. Abinda ke sa a yi kafara jima'i. Sannan kuma yanda ake yin kafara shine bitartibi. Wannan na ɗan cire mana ne, malamai suna ganin tartibi ne, za a fara kyanta wuyayi, sai ka rasa wuyayi, sai a dawo azumin wata 2. Shi ya ma nuna, ruwaya ta nuna to mutumin da ya kasa haƙurin kwana ɗaya, ta ina zai azumin wata 2 kuma yana kallon iyalinsa? Kaga zai yi wahala. Sai da haka to sai a taho daga azumi kuma sannan ne kuma sai a gangaro magana akan ciyarwa. To sai da aka bi tartib ne, ba ikhtiyari ba ne, ba ikhtiyar ba ne. Duk da malamai sun yi saɓani, akwai wanda suna ganin siyakin baya nuna tartibi, akwai wanda kuma suna ganin yana nuna tartibi. To ma dai ko me ka ɗauka a cikin mazhabin malamai, in tartibin ka ɗauka amma ba tartibin ba ne, yanda dai ake yin wannan kafarar shine inda abinci ne zaka ba wa kowane mutum ɗaya muddi ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya na nawa ne kenan? Malam ya gama na shi ko? Malam Abdullahi bai gama ba? Tambaya na 14 za mu ji. Muna tambaya na kusa da ƙarshe, shine tambaya na 14 a ga Malam Hafi, take cewa malam, tsakanin goman ƙarshen watan Ramadana da goman farkon watan Zulhijja, waɗanne ne suka fi falala?
Gabanin Malam Hafiz zai magana na manta, afwan. Wannan ranar guda ɗaya zai sa ta a cikin wannan, in azumi zai yi 60, to zai sa wannan ranar guda ɗaya zai kada'inta. Wancan guda 60 ɗin zai zamanto masa hukunci. Afwan, wallahu ta'ala.
Allah ya saka. A hukunci ake ce wanne ne ya fi falala tsakanin goman farko na Zulhajj da kuma goman ƙarshe na Ramadan. To kusan wannan za a ga cewa abu ne da malamai suke haɗa su. Shi idan ka ɗauki goman ƙarshe na Ramadan, Allah ya yi da shi salamun hiya hatta matla'il fajar. Allah ya nuna cewa wannan dare ne wanda tun daga farkonsa har ƙarshensa dare ne wanda yake mai aminci. Sannan wannan dare ne wanda aka saka da Alƙur'ani, dare ne wanda yake a cikinsa akwai aminci a cikinsa, kuma dare ne da ake son kowa ya riske shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya kasance ya nuna al'umma mahimmancinsa, ya ce a neme shi a wutiri na goman ƙarshe. Ma'ana ko dai a same shi 21 ko 23 ko 27 ko 29. To saboda haka malamai suke cewa to duk wanda ya kasance ya azumi, yayi qiyamul layl gabaki ɗaya goman ya riske shi. Ma'ana in ka ɗauke shi dare ne wanda yake, malamai suna cewa da daren ƙarshe na Ramadan, goman ƙarshen Ramadan da kuma goman farko na Dhulhajji, To shi abin da ake kalla idan ana bayanin daren ne, idan ana bayanin dare, to wancan goman na ƙarshe ya fi. Amma idan ana bayanin yini, nan da Allah yake cewa wal fajr, sai ce wa layalin ashar. To wannan malamai sun yi, har malamai suke aka kawo tafsiri daga Ibn Abbas yake bayanin wannan da Allah yake cewa layalin ashar, ana nufin cewa goman farko na Dhulhajji, wanda an samu wanda suka fassara cewa ana nufin goman farko na watan Muharram. An samu wata fassara ma dai daga Ibn Abbas wanda ake nufin goman farko na watan Ramadan. Amma Ibn Kasir yake cewa maganar farko akan cewa ana nufin cewa farko na Zulhajji shi ake nufi a nan gurin. To idan ka ɗauki wannan, suka ce a yinin daga safiya zuwa dare, to waɗannan goman sun fi, saboda hadisin Ibn Abbas da ke cikin Sahih Bukhari, annabi ke cewa ma min ayyam al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Annabi ke cewa babu wasu kwanaki da aiki na ƙwarai ya fi soyuwa a wajen Allah kamar a ce kai aiki a wannan kwanakin guda 10 na Zulhajji. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi, ko da jihadi? Annabi ke cewa ko da jihadi ma, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa amma ya dawo bai dawo da komai ba, ya fita da dukiyarsa da kansa ya shahara bai dawo da komai ba, to wannan shine zai yi daidai da mutumin da ya aiki a kwanakin goman farko na Zulhajji. To shi sa malamai suke cewa idan ana bayanin yini daga safiya zuwa yamma, to kwanakin goman Zulhajji sun fi. Idan ana bayanin kuma daga dare zuwa safiya, to sai kasance abin nan goman ƙarshe na watan Ramadan ya fi kenan. Kaga kenan ba za ka ce ga wanda ya fi kai tsaye ba kenan. Kenan a lokaci kaza wancan ya fi, a lokaci kaza wancan ya fi. Jama'a, an fahimci wannan? Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Alhamdulillah. Abinda na san yana zuciyar malam ya kubce mar, abinda zai ƙara fito da abin fili shine mafiya girman yinnai a duniya suna cikin goman farko na Zulhijja, yinin ranar Arafa da kuma yawmun nahari, kamar yadda hadisai suka tabbatar. Bar annabi ma ya ce alhajju Arafa afdalul ayyam, kuma a wani hadisin yawmun nahari, ranar yanka 10 ga wata kenan, 9 ga wata, 10 ga wata. Kuma a cikin wannan kwanakin ne ake ibadar aikin hajji tun daga yawmut tarwiya, ranar wato ainihin 8 ga wata, har zuwa 13 ga watan Zulhijja. Haka kuma mafi girman dare yana cikin dare guda 10 nan na ƙarshen wato ainihin Ramadan, kamar yadda malam ya yi bayani a kan falalarsa, shine daren Lailatul Qadr, wanda malamai suka ce an ce da shi Lailatul Qadr ne don a lokacin ake budget na wannan shekarar. In sunanka bai shiga cikin wanda za su yi aure a shekarar ba, kawai ka tara wata shekarar. Na jin an gane. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. A tambayan mu, mun zo ƙarshen tambayoyinmu. Tambayan mu ta ƙarshe ta 15 ga Imamu Az-Zahiri yake cewa, malam, wane ne ya dace da sunna tsakanin wanda ya halarci sallar tarawih har liman yayi sallama ta sallar wutiri da shi, da kuma wanda ba a yi sallar wutiri da shi ba, bayan ya je gida ya ƙara wasu nafilfilin sai ya yi wutirinsa a ƙarshen dare? Wane ne dace da sunna?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Benchmark na wannan tambayar shine wai sallar tarawi tana da adadi ne na raka'o'i da ba a wucewa? Malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce tana da adadi, duba da hadisi ruwayar Aisha radiyallahu anha. Wasu suka ce ba ta da adadi. Idan za ka more har ce ne na ce aka yi tsakanin Imamul Albani da wasu malamai, aka rubuta littattafai akan wannan mas'ala ɗin. Maganar da ita ce tafi inganci, kuma shine abin da Imam Ibn Hazmin yake kai, shine ba ta da adadi wanda za a ce a'a ba za ka yi ƙasa da shi ko sama da shi ba. Shine abin da a baya Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake kai. To idan ba ta da adadi kenan, sai mu tafi zuwa ga tambayar mu. Ga wani ya zo ya halarci tarawi a masallaci, amma adadin da aka yi a nan bai ishe shi ba, yana so ya ƙara wani. To amma kuma matsalar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fi laila, ba a yin wutiri guda biyu a dare ɗaya. Saboda haka ba zai yiwu ya yi sallah ya gama shafa'i a yi wutiri da shi a masallaci, kuma ya tafi gida ya je ya kuma yin wata sallar ya ƙara yin wutiri ba. To tunda la witrani fi laila, shikenan a yi wutirinsa da shi a nan, sai ya je kawai ya ci gaba da sallarsa a can ba tare da ya sake yin wutiri ba. Wani zai iya faɗar haka. To kuma Annabi ya ce ij'alu akhira salatikum fil laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare ya zama witiri. To lalle akwai matsala kenan, dole sai ya dawo ya zamana sallar da zai yi a nan masallaci kare witiri a nan. In ya tafi gida ije ci gaba da sallarsa iyayen da zai yi, sai kuma ya rufe sallarsa da witiri. Kaga bai yi witiri biyu a cikin dare ba, kuma ya sanya sallarsa ta ƙarshe a wannan dare ta zama witiri. To yanzu muka zo kan tambayar, wanne ya fi falala, ya yi witirinsa tare da liman a masallaci, in ya je gida ya yi bacci, ko kuma ya yi wancan salon? Ina jin an gane. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi ƙiyamun laili, ya tsaya ya yi tarawi, don ita ma ƙiyamun laili ce, tare da liman har liman suka idar da sallah tare da shi, to wannan za a yafe masa zunubansa. To idan wannan ita ce falalar wannan, to kuma wani hadisi ne ya zo a kan falalar wancan? Ban sani ba. Shi yasa nake gani a fahimta ta, da ka yi wannan ɗagogwaragon ka yanke sallah da liman a masallaci ka tafi ci gaba da sallah a can, ni a fahimta ta ka tsaya ka yi sallar ka cif tare da liman don ka dace da falalar wancan hadisin. Amma ban sani ba ku malamai suna da wani abu da za su ƙara akan wannan, wallahu alam.
Ni idan an zo zaman ƙarshe ne akwai ɗauraya da nake so ne, ban sani ba. Muna da lokacin ɗauraya? A kan maganar malam ban da magana. To, magana a kan magana ce wanda magana ɗauraya kawai dai. Ɗaurayar da za mu yi a kan wannan zaman, idan kuka fahimta, idan mutum ya yi tsayi zai ga duk abin da ake tattaunawa a kai tambayoyi ne, ana kawo hukunce-hukuncensu, in ba dai ko Kur'ani ko hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To dana daga cikin ribar da za mu ribata a cikin wannan zaman shine sai mu gane, sai mu fahimta. Duk lokacin da ake son ingantaccen addini, to ya zamana ba wai son zuciya ko son rai ko wane ko suwane, a'a. Abinda ake buƙata idan aka zo babi na addini, ai to ya zamanto abu ne tauƙifi, imma dai nassi na Kur'ani ko na hadisi ko maganar magabata na ƙwarai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa karnin nan da manzon Allah ya yaba. To a nan waɗannan turakun su ne suke tabbatar da hukunci a addini ko kuma rashin hukunci a addini. To ina fatan uwa za su buɗe kirjinsu su fahimta. Ko da wani zai ji cewa na yi magana ta ci karo da magana az-Zahiri ko ta ci karo da magana Imam Zahabi, Sheikh Hafiz, to wannan baya nufin wai mun saba fa a mun saba a rayuwa. Wannan babi ne na ilimi, kowa zai faɗi abin da yake ganin shine hujjar da addini zai tabbata. Wannan yana da kyau a fahimci wannan. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da nan ɗauraya a kansa shine kira zan yi Wallahi halin da muke ciki a wannan ƙasar, ya kamata wannan Ramadan mu sadaukar da shi bayan duk ayyukan biyayya da za mu yi ga Allah subhanahu wataala, to kuma sai mu tawassuli da ayyukan mu na gari, mu kifu mu gaya wa Allah halin da muke ciki, domin ba wanda ya isa ya yaye mana idan ba shi ba. Wallahi azim, duk duniya ba wanda yake da wata ƙwarewa ko basira ko tunani da zai iya yaye halin da muke ciki idan har ba Allah subhanahu wataala ba. Da yawa daga cikin mutane suna cewa bad governance shine ya jefa mu halin da muke ciki, har ma suna zargin wanda yake cewa sabo ne ya jefa mu a matsayin kawai wani daƙiƙi ne ko wani kidahumi bai fahimci rayuwa ba, bayan nassosi sun tabbata cikin hadisai mabambanta. Manzo salama ya ce mutane ba su tauye mudu ba face Allah ya jarrabe su da shugabanni azzalumai. To ka dawo ka tambayi kanka da tambayi kaina, ya muke rayuwa, ya rayuwar mu take? Haga mun cancanci Allah ya jefa mu wannan halin da muke ciki? To mu tuba. Idan muka tuba, to sai kuma mu yi addu'a mu gaya wa Allah. Allah ya ce wa idza afwan fa iza afwan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Kuma addu'a, magana mafi inganci, addu'a fa dole ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina ay sagirin. Kaga umarnin ya ce ud'uni, aka ce idza sadara al'amru min al'a'la ila al-asfal fa inna ma yadullu ala al-ilzam wal ijab. Idan Allah ya ce ayi, to asali dole ne, har sai an samu karina sarifa. Sai da haka to kaga dole mu gane cewa mu kifi a cikin wannan watan na Ramadan mu roki Allah subhanahu wataala. Wallahi surutu ba zai kai mu ko ina ba. Mun jima shekara 9 muna surutu, me muka gani? Sai dai ƙara lalacewa ma muke gani. To mu tuba, kowa ya san laifinsa ya gyara, kowa ya gyara kuskurensa, sannan kuma mu koma mu roki Allah da ƙasƙantar da kai da nuna cewa mun kasa, ba za mu iya ba. Allah subhanahu wataala ya saka wanda suka shirya wannan zama da alkhairi. Sauran uwa malamai da suka gabatar da muhadara, Allah subhanahu wataala ya karɓa musu kuma ya sa a cikin mizani. Mu ma kuma da muka saurara muka ji, Allah subhanahu wataala ya sa mu aiki da abin da muka ji, kuma Allah ya sa wannan silar samun Ramadan mafi alkhairi a cikin rayuwarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah duka ya saka mana da alkhairi, Allah ya sa mana a mizani gaba ɗaya. A kusan zama ya riga ya zo ƙarshe, amma da Allah ina roƙon yan wasi mun afuwa, ina ɗan wani tsokaci na minti 1 insha Allah. A ɗan wa malami na abokina a Imamu Zahiri, a haka ake ta bugawa dama, mukan ɗan sassaɓa a wasu rayuka. Allah duka yi mana afuwa. A tsokacin da nake so in yi gaskiya kamar ƙarfafa gwiwa ne ga yan uwa dangane da cikin watan Ramadan da muke ciki ɗin nan. Malam ya amsa mana fatawa akan aikin umra da magana cewa ɗin nan. A ni ina babu ra'ayin ɓangaren aikin umra ba wajibi ba ne gaskiya, mustahabbi ce. Wannan shine ra'ayina, ra'ayin malam kuma daban. Allah duka ya karɓa mana. Idan muka duba gaskiya dangane da Ramadan da muke ciki ɗin nan, wata kisa ce ta Imran bin Hussein cikin magabata ko waninsa, lokacin da suka yi guziri za su tafi aikin hajji. Sun yi guziri sai suka a hanya sai suka ci karo da wata baiwa Allah, saboda bakin talauci sun samu mushen hankaka a juji, ita da 'ya'yanta suna gasawa za su ci. Wannan abin ya tada musu da hankali. Sai a matsayin shi na Amirul Mu'minin sai ya ce kowa ya tattaro guzurinsa, mun fasa zuwa aikin hajjin nan. Kowa ya tattaro guzurinsa a bama wannan matar ciyar da 'ya'yanta marayu. Suka yi ma wannan shugaban biyayya, kamar da kowa sani a musulunci duk lokacin da aka samu mutum ɗaya biyu ku dole a samu shugaba. Wannan shine shari'ar musulunci. Suka miƙa ma wannan baiwar Allah da kyakkyawan niyya wannan guzurin nasu. Abin da yasa nake ƴan wasu kalli aikin haji, kowa ya san wajibi ne, kuma ka samu damar guzuri zaka je. Suka fasa tafiya aikin hajin nan, suka ba mu wannan baiwar Allah wannan taimakon da ciyar da 'ya'yanta marayu, suka dawo gida. Auliya Allah, waliyan Allah, wata rana bayan lokaci mai tsawo yana kwance, shi wannan amirin mu'minin yana kwance yana bacci, sai yake ji kamar a mafarki ana cewa hajjul mabrur wa dhanbul maghfur, hajjul mabrur wa dhanbul maghfur. Ya farka yaga wai bacci yake kuma farki yake. Ya tashi yaga ba bacci yake ba mafarki ba ne. Ya fito saman soran gidansa yana jin ana hajjul mabrur wa dhanbul maghfur.
Dan Allah, bayan Allah, ku kalla, saboda fada'il na ciyarwa, Allah ya amsa musu aikin hajjil mabrur wa dhanbul maghfur. Waliyan Allah ba na damfara ba, Allah na musu abubuwa da yawa, an sha nunawa da yawa. To wannan na daga cikin fada'il na ciyarwa. Gaskiyan magana, yan uwa, mu duba da yanayin da ake ciki a wannan zamanin, mu kalli wancan hadisi na baiwa Allah nan mai aikin zina, karuwa, sana'ar ta karuwanci, ta jika hantar kare da ruwa, Allah ya kau da kai daga aikin karuwancinta, Allah ya mata alƙawarin aljanna. Saboda haka lalle ce wannan tana da muhimmanci, lalle tana da muhimmanci. Mu kalli wannan falalar watan Ramadana, jama'a, a ciyar da mutane, a yi sadaka, a daina rowa, kuma mu daina ganin sai alhaji wani, sai wani, sai wani a unguwa. Abin da kake da shi ka ba ma dan uwanka. Allah ya subhanahu ta'ala ya amsa mana abin da muka faɗi na daidai da malamai. Allah ga malam.
A ni tsokaci zan yi kaɗan akan maganar Malam Abdullahi, musamman abin da yake cikin yanayin rayuwa. A tabbas yanzu duk wanda ka samu ana yanayin kuncin rayuwa da inda ka je, musamman hauhawar farashi. To kusan abin da ya faɗa akan cewa maganganunmu na idan na zauna in ce ya yi tsada, ya tsada, wannan ba zai riƙe komai ba. Mu ake so lallai sai mun gyaru. Ɗaya daga cin magana ta wanda daga cin magabata, Sulaimanu Taimi, yake cewa: "Aqimu dawlatal islami fi qulubikum tuqamu lakum fi ardikum." Yace ku kafa daular musulunci a cikin zukatanku, ya ce wallahi sai kun ganta suna yawo a ban ƙasa. Shi musulmi dama Allah sai ya jarraba shi. To bai kamata mu a cikin mu, mu da muke da awon musulunci, a ce zalunci yawa a cikin mu ba, ha'inci yawa a cikin mu ba, rashin gaskiya ta yawa a cikin mu ba. Za ka ga yanzu a cikin mu ɗin, za ka ga ni da nake kuka in kuka in ce ana tsada kaza, ina samun dama sai in zabtara, shi ma ce na samun dama sai ya zabtara. To kuma ka ce a bakka, ba zai taɓa yiwa ba. Abin da ke ai daman shi musulunci me ya zo yake faɗa da shi? Zalunci. Isa Allah ke cewa: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman," ya ce fala tadhalamu. Shi yasa za ga cewa ai a masallacin nan ba yanzu ba mun sha faɗa akan cewa idan ka ɗauki ba ma kallon wai me canza al'ummar Larabawa ne gabaki ɗaya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake yi a duniyar Larabawa gabaki ɗaya, idan na fi ka ƙarfi in kama in kashe ka. Idan ya kasance ana rigima da ɗan uwana, ba na tambayin me yake faruwa sai an gama faɗan ce me ya faru. Da na zo zan faɗa ne in kama sara. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma kana burhana. Baya tambayar dalili. Wa man lam yazid an haudihi bislahi yuhaddam. Wanda bai kare mutuncinsa da takobi ba lokacin sai a rusa masa shi. Wanda baya zalunci sai a zalunce shi. To wannan shine duniya hoto na lokacin jahiliya. Amma bashin Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance waɗannan mutanen Allah yana cewa: "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa." Yau ya yadda wancan ya rayu shi ya mutu, da kuma shi zai kashe shi. Ka tambayi mai canza wannan? Kenan ashe shi musulmi abin da ake so a rayuwarsa ya kasance rayuwa ce wata ke akwai adalci a cikinta. Isa za ka ga ai malamai suna faɗa, ko daula ce ta kafirai sai ya kasance suna adalci, Allah yakan ba su daɗe suna bugawa. Amma in ya kasance musulmi ne suke jagoranci amma suna buga zalunci, Allah yana rusa su ya zambara su. To kenan abin da nake so in tabbatar mana a nan gurin, duk abin da ake ciki ɗin nan, to lalle fa mu koma ga Allah da gaske ɗin, in ga meye laifi na da nake in daina, ka ga meye laifin kake ka daina, ya kasance mun saitu mun gyaru. Idan muka saitu muka gyaru, sai ga al'amura sun saisaita. Wani mutum bai isa ya zo ya canza maka wani farashi ya sa maka shi ba, ko wani dinga cewa zai baka wani tallafi, ka dinga shan romo, za a tallafa maka, za a yi ma tallafi, duk wani abin kana ganin ka ba, kawai ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah. Aka zo hadisin Anas, sahabbai ne suka zo wajen manzo sallallahu suka ce: "Gala sa'ir ya Rasulullahi, fasa'ir lana." Ana ke cewa: "Inna Allaha huwal musa'ir alqabidu albasidu arraziqu." Yace Allah shine ke sanya farashi, shi ke shimfiɗa lamari, shi ke damƙewa, shi ke azurtawa. To kaga kenan dole sai mun kasance mun gyara kanmu, Kenan maganganun ba su iya canza komai ba, har sai idan mu da kanmu kasance maganganunmu, mu'amalanmu, komai ɗin mun riga mun gyara shi, to Allah sai ya gyara mana. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa wannan abun da ake ci ya zamanto labari, ya kasance ya zamanto kabaru kana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka, shikenan.
Shikenan, to shikenan.
Subhanakallahumma wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aya tare daure ayi bana. Allah.